Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon ma in Allah ya yarda za mu yi withdrawal na $1. Duk da cewa app ɗin dama yana bayar da dama ne a duk 24 hours mutum ya yi withdrawal sau ɗaya. A last video gashi nan mun yi withdrawal ɗin $1, to a yanzu ma zan je in ƙara yin wannan withdrawal ɗin na $1. Wannan application ɗin free ne. Kamar yadda kake gani, gashi nan yana ba wa mutane dama su playing ɗin game. Dole sai kana da Binance. In baka da Binance, to ban san dai me zan ce ba, amma dai Binance ita ce wanda kai tsaye za ka yi amfani da Gmail account ɗin da ka buɗe wannan Binance ɗin ka kwashe duk wani abu da ka samu a na cikin wannan application ɗin. Abin da za ka yi shine in ka shiga nan waje inda aka ce "Play now", zai nuna ma game-game, sai ka sauke duk wacce kake so. Sai ka zo nan inda aka ce "Scratch it", zai baka dama ka kankare kati. In ka kankare kati, kai tsaye zai zame maka wannan a point ɗin wanda shine ake cirewa. In ka shiga nan can ƙarshe inda aka ce "Redeem", zai baka dama kai withdrawal da duk coin ɗin da kake so. Misali, ni ina son yi da USDT. A USDT ƙwaya ɗaya idan ina so in cire, sai ina da coin 9,700. Kaga ina da coin guda 19,000. Kaga kenan zan cire $2 kenan. Abin da zan yi, sai in taɓa wannan dala ɗayan. Gashi nan abin da suka ce: "Enter Binance email." Ka saka email ɗinka na Binance. Sai suka ce "Make sure your Binance email is valid and active." Ka tabbatar da cewa Binance ɗin da ka buɗe wannan Gmail ɗin naka na gaske ne kuma yana aiki. Sabida haka zan rubuta shi, ta iya yiwuwa in kulle shi ban nuna ma ba. Kulle ma kayana zan yi. To, na saka Gmail ɗina, sai in danna request payment ne ko request waye, sai in danna confirm. Na taɓa confirm, sai in ɗan yo baya kaɗan. Yauwa, mu ɗan yi scrolling ɗin application ɗin. Ko fita ɗan baba. Yauwa, ta taho tana hanya bata ƙaraso ba. In ka kula, balance ɗin dai bai nuna ya canja ba, amma fa kuɗin nan sun tafi tabbas. Abin da ya sa na yi firgit na yo baya saboda yana nuna tsohon transaction kuma zai nuna da Gmail ɗinka da waye da waye da waye da waye. To wannan dai shine. Ka gani ina da coin dubu sha nawa? 19,000. Ok, ya ma yi. Idan na taɓa kan coins ɗin, ka gani yana nunawa. Saboda haka wannan dai shine hanyar da ake bi wajen withdrawal. A yanzu zan iya dawowa gobe kuma in ƙara yin wani withdrawal ɗin kai tsaye zuwa ita wannan Binance ɗin. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima. Idan kana da wani tambaya game da wannan application ɗin, za ka iya gaya min a comment section. Sannan link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan. Za ka iya zuwa ka je ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda, in na gama yin withdrawal ɗin na kasu cikin Binance, zan nuna mana kuma yanda za mu kwashe su mu kai su cikin Bybit. Saboda a Bybit shi kuma a nan ne za mu yi P2P. Ka san Binance ita ce exchangeoji na farko farko a Najeriya, kuma su ne waɗanda suka fara hana P2P. To yanzu duk ba a P2P a ciki, sai dai mu kwashe kuɗin mu mu kai su Bybit. To zan nuna mana yadda muke za mu yi wannan transfer ta USDT ɗinmu zuwa daga Binance zuwa Bybit in Allah ya yarda. A wannan channel ɗin zan ɗora maka wannan bidiyon.
Na farko da za ka yi shine za ka taɓa inda aka ce "Play now". Idan ka shiga inda aka ce "Play now", zai baka zaɓi. Za ta iya yiwuwa akwai game available, za ta iya yiwuwa kuma babu game. To amma in ka bi ni cikin bidiyon step by step shine za ka ga menene ya kamata ka yi, menene bai kamata ka yi ba. To ka gani nan sun ce gashi nan za ka yi, za ka danna "Agree and continue", shine zai baka dama misali ka iya buga game a ciki, kuma sannan ka samu damar buga, sannan ka samu damar samun wannan point ɗin. Domin point ɗin za a ajiye maka shi a cikin wannan app ɗin, kai kuma sai ka yi withdrawal ɗin shi zuwa Binance kenan. Yauwa, in ka bi ni a cikin wannan channel ɗin, Allah da duk wani abu da ya shafi wannan app ɗin. Misali, wannan game ɗin kaga an ce "Play now", kuma sannan a duk task idan ka yi a cikin wannan game ɗin, ita za ta ba da wahala. Za a baka point 1,260 da wani abu.
Nan kuma idan ka yi gaba ɗaya abin da za ka samu ka gama game ɗin, za ka samu point guda 6,000. Ka ga gashi tana da wahala kuma sannan point ɗin ba yawa. Misali wannan game ɗin, ka ga ca suka yi a kwana 90 mutum zai gama ta. Duk gida ɗaya, ko in ce wannan level ɗaya in kai za a baka 1,300, sannan in ka gama za a baka 4,100, 4,100, 490 kenan. Sannan ga wata. A yanzu haka iya gyama-gyaman da suka sa kenan. To a ciki ban san wacce ce mai sauƙi ba, wacce ce mara sauƙi. In ka taɓa nan gurin, nan ɗin inda aka ce active, nan kuma zai nuna maka adadin gyama-gyaman da ka sauke. To misali bari mu taɓa wannan, mu ce za mu yi playing ɗin wannan. Kai tsaye zai kai mu Play Store ne. To ka tsaya ka kalli bidiyon da yanda za mu sauke ta da yanda za mu yi wannan, saboda haka sai mu jira. Ita wannan game ɗin gaskiya za ta ba da wahala, sannan kuma tana da nauyi. Kaga mutum yana da zaɓi tunda tana da nauyi kuma za ta ba da wahala, kaga ba za mu sauke ta ba, kawai za mu yo baya, za mu yo baya, za mu fita. In duka gyama-gyaman ba su yi mana ba, za mu iya bari har sai sun saka game ɗin da muka ga za mu iya yin ta. Ka gane? Ga kuma wannan ita ta puzzle ɗin nan babu dai point mai yawa, amma za mu iya zuwa mu buɗe ta. Yana loading. Abin da suka ce gashi wai zai iya ɗaukan minti 10, amma a cikin gyama-gyamai na suka sa. Za mu yo baya. Bayan misali ka ɗauko game ɗin ka buɗe ta ka fara bugawa. Wannan point ɗin yana ina? Ya mayar da mu Play Store ɗin, wataƙila ya gama loading ɗin. Wannan point ɗin saman nan gashi nan na yi masa alama. Shi ne abin da ake cirewa, wanda a next video in Allah ya yarda zan nuna maka yadda ake withdrawal kai tsaye zuwa Binance. Bayan ka buga game ɗin, da akwai ofofi da yawa a cikin app ɗin, ka gane? Da akwai ofofi da yawa wanda shi ma step by step in Allah ya yarda in dai ka bi ni, saboda wani zai ce ya ake withdrawal, ya kaza ya kaza, withdrawal ba wahala. In dai ka bi ni a cikin wannan channel ɗin, in Allah ya yarda next video kawai withdrawal ne za muyi. Domin iya point ɗina na yanzu ma ya isa a yi withdrawal. To saboda haka ka tabbata da ka yi subscribing ɗin wannan channel ɗin. In kana da tambaya, wani abu da ka taɓa yi a cikin app ɗin nan, ko ka yi withdrawal ko baka san ya ake withdrawal ba, za ka shiga comment section ka rubuta mun. In bidiyon nan ka ji daɗin shi ma za ka iya rubuta mun yes ko done. In Allah ya yarda ni kuma next video kai tsaye kan withdrawal za mu yi shi. Da sauran kuma yadda ake samun alfanu da kuma point a cikin wannan game ɗin. Ka tabbata da ka yi subscribing sannan ka wa mutane sharing ɗin wannan bidiyon su ma domin su gani su amfana. Na gode, sai anjima.